Ba babban abin farin ciki waje na a ce na daɗe ina neman littafi, a ce misalin na yi tafiya wata ƙasa, in je wani maktaba, bookshop ko abin nan, in ga ga littafin ya samu. To irin wannan sai in ji jiki na hau wani abin nan yake, kamar an sa masa wani current na lantarki, jikina gaba ɗaya kama makyarkyata saboda munna da samun wannan ɗin. Ni sunana Abdullahi Uwaisu Muhammad Abba. Shine a kuma an haife ni a nan garin, a nan gidan ma na iya cewa a nan gidan wajen hijira ta 1373 ko 1954. Na fara da karatun Ƙur'ani da farko har ya zamo, amma kafin a ce na gama karatun Ƙur'anin sai na fara karatun littattafai. Shi yasa sai ya zamo na haɗa da karatun Ƙur'anin da karatun littattafai. Dan akwai sanda ma saboda ƙoƙarin cewa ya zamo an duƙufa ga karatun littattafan, ya zamo Ƙur'anin da sauri da sauri aka ringa yi, dan sai da ta kai a kullum sai na rubuta nisfi, kuma gobe in wanke in sake rubuta wani nisfin. Shi yasa kusan duk sati sai na yi izifi 2.5. To bayan nan kuma sai na shiga karatun littattafai daban-daban. Ba na mantawa asalin fara karatun littattafan nawa, akwai sanda zan fita daidai can ɗin can wasu suka zo, kamar irin wanda ƙungiyoyi na taimakawa ne ke turo su, suna rarraba littattafai. Wasu littattafan ma ba sababbi ba ne dai haka. To suka bani, suka tare ni a can, suka bani Ahalari da Hayatul Islam, wanda wa'annan littattafan su ne na fara a gaban mahaifina. Ilimin nahawu ya fi ɗauke min hankali fiye da kowane ilimi, ko na fi sabo da shi. Ɗaya daga cikin dalilai shine cewa shi nahawu a duk abin da kake karantawa ma yana za ka yi taɗbiƙinsa. Duk abin da kake karantawa za ka yi taɗbiƙi. Sabanin misali in ka ɗau fiƙihu, fiƙihu sai abin da ya shafi wannan. In ka karanta sallah a fiƙihu sai sallar ta zo, sannan in ka karanta zakka sai maganar zakkar ta zo. Amma shi nahawu duk abin da za ka karanta na larabci za a ce akwai buƙata. To kuma sannan sai Allah ya bani wata himma a wajen karatun nahawu, wanda sai in iya cewa kamar ban san wanda a ƙasar nan ya tashi da irin wannan himmar ba. Misali, in aka kawo shahidi daga Ƙur'ani, to wannan yakan sa in dawo in bi Ƙur'anin gaba ɗaya, ko akwai irin wannan shahidin. Akwai ayar da ta zo da wannan irin wannan abin, ko kuma aka kawo a wani baiti na Larabawa, to ƙoƙari nake in gano ƙasidar in himma a wajen haddace ta. Abin da ya kawo misali kamar ilimin tafsiri, akwai wanda suke littattafai da yawa akan ilimin tafsiri da sauransu, suke faɗa cewa a har yau ana buƙatar tafsiri a sake fassara Ƙur'ani yadda ya dace da rayuwa ta ɗan adam a yau. To wannan irin maganganunsu sun shige ni ƙwarai-ƙwarai. Da daɗewa akwai at-tafsir wal mufassirun na wani malami na Misra Az-Zahabi wanda na karanta, wanda wannan ya ƙara ƙaimi wajen in tsaya in karanta tafsiri sosai sosai. Sannan misali kamar a fiƙihu, wani abu ɗaya da wala Allah ban faɗa ba shine tunda na taso ina da sha'awar in ga yanda a zamanance ake karanta iliman da ake karantawa a makarantu na soro. To wannan yasa na kula da wannan ɓangaren, shi yasa cikin abin da ya ƙara kawo na san fiƙihu, nakan so in karanta irin muƙarrarat, syllabus na wasu ƙasashe ma ko wasu jami'o'i na musulunci. Na akwai sanda ma don in ƙara fahimtar abin sai da na dawo ne wa kaina wani tsari cewa ai masalan yanzu idan na ce zan ɗau wani muƙarrar na fiƙihu da ake karantawa a jami'a Azhar, to ai ba wannan kawai fiƙihun suke ba, wani ilimai suke a baya kan su zo wannan matakin, wanda wannan ya sa dole na gogayya da wasu iliman, sai da na dawo na koyi ya suke tun a firamare ɗinsu, ya suke har a sakandare ɗinsu, har su kai ga wannan matsayi. Yasa akwai sanda zan iya cewa ina nan amma na san uslubi ko muƙarrarat na jami'o'in Sudan, na san wanda yake a jami'o'in Misira, na san wanda yake misali a jami'o'in Syria. Shi kuma ilimin hadisi daman a nan ana koyar da hadisi. To amma ni abin da ya ƙara min ƙaimi a hadisi, a sannan akwai Turmuzi wanda yanzu yanzu nan ma a ko in an jima kai za a yi shi, wanda akwai wani malami a Misira, Ahmad Muhammad Shakir.
Wanda sannan ana ɗauka ɗaya ne daga cikin gaggan malaman hadisi na duniya ma, wanda ya masa sharhi. A farkon sharhin ya fito da wasu matsaloli. Wannan littafi nasa wato ya min ƙaimi ƙwarai a wajen ilimin hadisi, don sai da ya zama kusan duk abin da ya faɗa ya dawo kaina, duk abin da ya faɗa a wannan sai da ya zama haka. Nan akwai sharhin da yawa Alfiyatul Hadis ta Suyuɗi, shi ma wannan sharhin sai da ya zama kusan na haddace shi. To karatuttukan da ake kwarjini da dai suke, amma ba wai wasu karatuttuka can ake ba, saboda gaskiyar lamari yanda tafi da makarantunmu yake yana buƙatar gyara in ana so karatun ya ƙara inganta, saboda abin da yake akwai rayuwa ta ƙara faɗaɗa, mutane sun ƙara yawa. To kuma mu ɗaya daga cikin laifuffukan wani lokacin sai a ce abu yanda yake jiya dole haka za a tafi da shi a yau, duk da cewa a yau ɗin an gamu da wasu matsaloli wanda suke buƙatar dole sai an sauya. Gaskiya wani lokacin karatuttukan da ake na gaba ɗaya, kamar yanzu wanda kuka zo kuka samu, sun fi daɗin tafiyarwa saboda daman iyakantattun wakuta ne gare su. Za a zauna misali wannan 8 zuwa 9 an tashi, kaga abu ya fi sauƙi kenan. Amma ka ce mutane su zo, kai ka zo kai littafinka, kai ka zo kai littafinka, kai ka zo kai littafinka, sai a wayi gari ka gama gajiya da zaman, ga wasu abubuwa da yawa a gabanka baka samu ka tashi ka je ka yi ba, wanda kuma suke wajibai. Wanda akwai wata ƙa'ida ko wani law a economics, law of diminishing return, cewa ƙasa in ana noma ta aka kai wani matsayi sai ya zama amfanin da ake da farko amfanin zai fara haɓaka, amma an kai wani matsayi sai ya zama ya ragu. To wanda wannan ka'idar tabbatacciya ce hatta a ilmin nafsi, psychology, ko wajen koyarwa. Malamin yanzu ya fara koyarwa da farko, to zai je yana jin nishaɗi har ya kai wani matsayi na ƙarfin nishaɗin, amma bayan nan in ba an tsaye da koyarwa ba sai kuma ya dawo mahasulin ko intajin nasa yana raguwa, yana raguwa, saboda jiki da ƙwaƙwalwa kowanne suna aiki, sai ya zo gaba ɗaya ma ya kai matsayin baya iya wani kataɓu sosai yadda ya dace ya yi saboda gajiya. Bai dace a ce malami yana koyarwa ya fiye da awa 3 bai huta ba. To amma ƙa'ida sai a ce ana neman kai awa 6 ko awa 7, wanda dole in ka fara awa 1, awa 2 kana jin nishaɗi akan koyarwa. To amma awa 3, awa 4, to ka fara jin jiki ko kwakwalwar kanta ta fara buƙatar a ce ta huta. To irin wannan suna ɗan disashe yadda ake so a koyar ko yadda ake so a fahimtar, saboda abin ya yi yawa, kuma ga wasu lamura na rayuwa dole a kula da su, dole a kula da iyali, jama'a wanda suke gida da 'ya'ya da suke wasu gidaje da sauransu. Eh to ina da iyali, ina da mata biyu, ina da 'ya'ya ba yanzu dai wanda suke nan da rai guda bakwai ne. Hakanan ina jin jikokin sun kai kamar 15 haka. Eh to babban buri na in samu in zauna in karatu, saboda har yau abin da nake so in karanta gaskiya jama'a ba sa bari in karanta. Ban taɓa himma akan ilimi don in zamo wani abu ba dangane da duniya. A'a, babban manufata a ce kawai na san ilimin. To amma yanzu yanda larurorin rayuwa suke sai zamo wani littafin ma da kafi shekara kana tunanin ka ɗauko ka duba, amma rayuwa bata baka dama ka ɗauko ka duba ba, saboda akwai wata matsala da kake so ka ƙara ƙwarewa a kai ko ka ƙara fahimtar ta, rayuwa ya zama ta hana ka. To babban buri na ina ma a ce ni irin wa'annan laruratu za su hau a ce ana samun damar a yi karatu ba a karantar ba. Babban abin da ya faranta min rai ba irin a ce ina karatu in ga wani ya faɗi, wani malami wanda an yadda malami ne ya faɗi wata magana, in ga ina da wani tunani a kai, in ga na fito da tunanin nawa. Sannan daga baya ina cikin karatu in ga wani malami ma tunda shi ma ya yi irin wannan hangen da na yi. To irin wannan ya fi faranta min rai fiye da komai, saboda ya nuna kenan ashe tafiya ta akan daidai take, tun daga wasu manya tun kafin ma in tsinkayo haka su ma sun tsinkayo. Ba babban abin farin ciki waje na a ce na daɗe ina neman littafi, a ce misalin na yi tafiya wata ƙasa in je wani maktaba, bookshop ko abin nan, in ga ga littafin ya samu. To irin wannan sai in ji jiki na hau wani abin nan yake, Kamar an sa masa wani current na lantarki, jikina gaba ɗaya kama makyarkyata saboda murna da samun wannan ɗin. Eh to, ai irin wannan da dama, musamman mahaifiyata, musamman kuma akwai 'yata da ta mutu wajen haihuwa. To shi ma wannan da aka bar labarin, ba ma na ƙasar aka bar labarin mutuwar ta, to na shiga wata ɗimuwa ba kaɗan ba. Gaskiya manyan ƙasashen da na fi son in je ba irin kamar su Murtaniya, saboda me? Akwai wasu littattafai da yawa da malaman ƙasar suka yi da har yau ba a buga ba, ko bugu ne aka yi kamar dan 'yan ƙasar. To ina son a ce na je nan in samo irin wa'annan littattafan kamar Murtaniya, kamar Morocco, a ce na je yanda zan samu in zauna kamar wata 2 ko wata 3, yanda zan kewaya in binciko abin da zan binciko a wajen.